Na ce biyo ni kai har gida. Mai toya waina da ruwa balantana mai ya samu. Ka san sai suya ko? To. Da mi ka zo?
Na Malam Bala.
A'a, ga min da mi ka zo.
Na Malam Bala.
Kai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bai kamata ba a ce matarka ba ta gidan ango, ba ta gidan amarya.
Wa ya gaya maka?
To abin da yake bayyane.
Kuma wa ya ce maka yawo take zuwa? Sana'a take zuwa.
Sannu. To kai kana aikin mi?
Ina gida ina bacci.
La wata ran naka ya lalace. Malam Bala, ba kima da martaba ba ce wannan, ba ɗabi'a ce irin ta mutanen kirki ba kuma mazaje na gari. A ce ka yi kwance a gida, matarka ce za ta hita, ta je ta yo sana'a, kuma cikin sana'an ma annamimanci da makirci ya fi yawa. Kai kana kwance ta kawo ta baka, kai ko miye ranarka? Kada ka mance Allahu subhanahu wata'ala kiwo ya baka, kuma zai tambayi kiwon da ya baka. Kuma matan nan da kake gani gaba ɗayansu, abinda Alkur'ani ya ce, wa qarna fi biyutikunna wala tabarrajana tabarraj jahiliyata ula.
Amma dai ai ba a ce tabarrajana ni ne jahilin ba ko?
Mutanen farko aka ce kar ku basu su riƙa hita irin ta mutanen farko, irin jahilan mutanen farko. Ku adana su.
Eh, na kana da gaskiya.
Abinda nake so da kai, misali guda zan maka. Tsakaninka da Allah, akwai kuɗi cikin jikinka?
Ko naira, ko naira sai ta bani.
Babu.
Ko naira in ka ganni da 5 ko 10 ita ta bani.
To yanzu kai baka jin kunya ka ƴaƴanka su tashi da zuri'arka gaba ɗaya, a ce matarka ita ke riƙe da gidanka, ita ke juyawa, ita ke baka, ita ce namijin, kai ne macen. Ka kwanta, kai ba lazimi ba, ba hailala ba, kai ba halwa ka shiga ba. Kuma su mata adana su ake yi. Yanda ka san kana da kuɗi ka sa cikin ajihu, baka hitowa ka riƙa riƙe su haka. Ai adana su ake yi.
Kuma fa da haka.
Duk abin da aka ga an ɓoye to ana son shi ne. Ai Allah subhanahu wata'ala da ya ce a bar su cikin lace saboda martaba su ne da mutunta su.
Ai kai ma malam da haka ka fara gama tun farko da ba ai haka ba. Ka gani? Matsalar kenan da an tahi sai ku jawo aya kuma wadda gaskiya kana fara gaskiya tsakani da Allah. Dan wa gaskiya kana da gaskiya.
To ni dama abin da ya kawo
Matsalar kawai da ka samu tun farko da baka fara gama gaskiya ba. Sai ka fara kawo min gulman matata. Amma gaskiya ka ni gaskiya fa tsakani da Allah. Magana kawai abin duba ce.
Abin da ke faruwa, ita sana'a koya take kasafi ko kai ma ce ka je ka ka kasa, to kana da sana'arka. In Allah ya kame saye sai ka sayar ka ci abinci, ba kwanciya za ka yi ba ka ce kai lalle ai kana nan matarka ta ji ina amfani.
Kuma wallahi ba kai kaɗai kawai da man wannan gorin ba tsakani na da
A'a, ni ba gori ne ma ba. Wallahi ba gori ne ma ba.
To gaskiya da ka gaya mani.
A matsayinka na ɗan uwana, insha Allah na barka lahiya, na barka lahiya.
Na gode ƙwarai da gaske, malam, na gode. Na gode, Allah saka da alheri, Allah saka da alheri.
Allah shi taimaka, na gode ƙwarai. To madalla dai, madalla, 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 insha Allah, alhamdulillah.
Allah saka da alheri, Allah saka da alheri. Na gode. Wallahi malamin ya gaya min gaskiya. Na ɗauka zuwa yayi ya mun ba daidai ba in baje shi. To amma tsakani da Allah ya kamata in canza tunani. Salamu alaikum. Ina kuma ake ƙoƙarin zuwa da gara ƙoƙarin kulle gida?
Kamar ya ina za ni? Wace irin tambaya ce kuma kake man wannan?
Ina zaki?
A'a, zan ce karɓa kuɗin.